أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا سيدنا محمد النبي الأمي، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Yau Lahadi, 16 ga watan 10 na shekara ta 2022 miladiya. Za mu ci gaba da kawo kashi na 10 na sabbin makamai na yaƙi da sabbin cutoci na wannan zamani da kuma waɗanda suke bijirewa wato magani. Wannan shine kashi na 10. Da izinin Allah za mu kawo abin da na kira as-sududu an ɗa'atillah, as-sududu an zikirillah. Wato mutum ya kasance a hana shi yin biyayya kai da ma duk wani aiki wanda ya kasance na ɗa'a, as-sududu an ɗa'a. Duk abin da za a ce wannan abu na ɗa'a ne, ya kasance ko dai ya yi shi a cikin kasala, ko ya yi shi a dole, ko ma ba zai yi ba. Hakanan abin da ya shafi zikirullah, abin da ya shafi ambatan Allah, duk wani abu da zai saka bawa ya tuna da Allah Subhanahu wa ta'ala, abin da ya shafi karatun Alƙur'ani, abin da ya shafi azakaru irin su la ilaha illallah, irin su subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa wallahu akbar, abin da ya shafi tasabihi, tahmidi, abin da ya shafi addu'o'i irin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, ya yi umarni, ya koyar. Addu'o'i za ka shiga gida ne, addu'o'in shiga banɗaki ne, addu'o'i na kwanciya, addu'o'i idan ka tashi daga bacci, addu'o'i na cin abinci, addu'o'i na wanda za ka sha ruwa, addu'a ta gurin zama, addu'a kowane irin hali kake, Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai addu'ar da ya ce ka yi a wannan lokaci. Ka waɗannan su ne al'azakaru. Saboda haka akwai as-sududu an zikirillah, wato aikin Iblis shine hana yin zikirin, as-sudud. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul Ma'ida, wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala. Shi Iblis yasuddakum, yana hana ku, yana hana ku, yana toshewa duk wata kafa da za ka ji kana yin sha'awa ta zikiri, duk wata kafa wacce za ta kai ka zuwa zikiri, duk wata hanya wacce za ta sauƙaƙa maka yin zikiri, sai ya hana, ya toshe wannan hanyar da izinin Allah. Kuma haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake yi. Wa yasuddakum, ya tsare ku, ya hana ku an zikirillah, ga barin yin zikirin Allah, wa anis sala, da kuma sallah. Dan kar ka ɗauka cewa ita ma sallah zikiri ce kawai, a'a, ita sallah matsayinta daban, ita ma zikiri ce, amma kuma wala zikirullahi akbar. Allah ta'ala ya ce tsaye da sallah, amma zikiri akbar ya fi girma. Saboda haka duk Iblis gaba ɗaya sai ya hana ka zikirin, ya hana ka sallah. Sannan kuma a suratul Zukrufi Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, wa yasuddakum innahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsibuna annahum muhtadun. Yakan toshe musu hanyoyi na bin Allah Subhanahu wa ta'ala, hanyoyi na ɗa'a. Allah ta'ala ya ce, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzo, ku bi majibinta lamarin, wanda suka kasance shugabanni ne ko kuma waɗanda Allah ta'ala ya yi muku umarni da ku biyayya gare su kamar iyaye. To amma sai shaiɗanu ya kasance su hana mutane yin wannan. Saboda haka wannan matsala ta kasa yin ayyuka na ɗa'a, ta kasa yin sallah, ta kasa yin azakar, ta kasa yin abubuwa da suka kasance na bin umarni ne ga Allah Subhanahu wa ta'ala, su ne suka faɗo a kashi na huɗu daga cikin irin kashi-kashi na alamun wa'annan abubuwan da nake faɗa, ko dai sun lalata rayuwa gaba ɗaya ko kuma larurar salihai. Saboda haka yau za mu yi magana ne akan wannan, waɗanda ya kasance suka same su akan wannan, wato don waɗansu zai kasance ba dukkanin alamun, ba dukkanin symptom ɗin ba ne. Wasu sai dai abin da ya shafi hanyar neman abinci ne take gagara.
Waɗansu kuma yadda za su yi hulɗa da jama'a ne abin yake cijewa, waɗansu kuma rashin lafiya, waɗansu kuma sai ya haɗa da as-sududu an zikirillah, as-sududu an ta'a, wato har ma da abin da ya shafi addini. To galibi ba koyaushe ne mutum zai kasance baya iya yin addinin gaba ɗaya ko da dole ne ba, sai dai ya kasance zai yi shi amma kuma ba a cikin jin daɗi ba, ba a cikin karsashi ba. Idan ya tashi zai yi wani abu mai kama da ibada mai irin wannan hali, daidai sanda zai yi ibadar, a daidai wannan lokacin kuma sai bacci ya zo masa. Mai yiwuwa da ya nemi baccin ya rasa, ko kuma sai jikinsa ya mutu, ko sai kasala ta zo masa, ya kasa tashi, ya riƙa jin wani abu ne gingime mai zai tashi yayi wanda ya fi ƙarfinsa, ko kuma bari idan na gama kaza sai na yi, idan ne kaza sai na yi. Da haka da haka abin ya shiririce ba zai yi ba. Muna iya ɗaukar karatun Alƙur'ani misali, ko azakaru da na faɗa, ko abin da ya shafi nafilfili haka, ko abin da ya shafi addu'o'i da mutum zai yi saboda neman biyan buƙata, ko don saboda neman lada, neman kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai a daidai wannan lokacin sai bacci ya zo, ko kasala ta zo, ko shiriritar ta zo, ko wata kuma shawarar ta zo. A dai ƙarshe dai ko da an yi, ba za a yi shi da jin daɗi da karsashi, ko a yi shi da inganci, ko a yi shi da yawa kamar yadda aka saba ba. To haka duk abin da ya shafi wasu, in sallar ce farilla ma zai kasance ita ma in dai lokacin sallar ya za a tashi a yi sallah, to sannan kuma sai irin wannan kasalar, sai irin wannan shiriritar ta zo, sai irin wannan ƙiwar, sai dai ya tashi dole, ko idan akwai mutane dole dai ya tashi don kar a ce baya sallah, ya tashi ya yi ta a dole. To akwai waɗanda zai kasance sallar wannan farilla ɗin ya zama cewa ba za su iya yin ta ba sansan. Suna so su yi amma ba za su iya ba. Akwai masu irin wannan. Su kuma idan ya haɗa musu da abin da nake kira at-tafakirul ƙasari, irin tunanin nan na dole mutum ya samu kansa a cikin tunani wanda ba zai iya barin wannan tunanin ba sai ya yi shi, kuma shi baya son yin wannan tunanin. Tunani na abin da ya shafi addinin gaba ɗaya ya riƙa shakkarsa. Tunani ta abin da ya shafi Allah Subhanahu wa ta'ala da siffofinsa da irin darajojinsa da irin ƙudurarsa da iradarsa, ya riƙa yin kokwanton irin waɗannan abubuwa. Tunani na abin da ya shafi annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, irin darajoji da irin matsayai da irin baiwoyi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa, da fifiko da ya yi wa halittar Allah, har mala'iku, har annabawa, har manzanni, har salihai, har waliyai, irin fifikon da yake da shi a duniya da lahira. Duk da haka masu irin wannan tunani sai su riƙa kokwanto da shakkar irin wannan, suna ƙaryatawa a zuciyarsu, ko ana tilasta su akan su ƙaryata, kuma dole haka za su bi umarnin wanda yake cewa ɗin su yi irin wannan. Irin su ne za ka ga cewa suna faɗar abubuwa kuma sai a ce ba su faɗa ba, ko ba su suke faɗa ba, ko kuma ba su faɗa ba sai a ce sun faɗa. Maganganu ne ga su nan sai a ce su suka faɗa, su kuma su a sanin su ba su faɗi wannan magana ɗin ba. In ba a yi sa'a ba sai a riƙa hukunta su, ko da a gida ne sai a riƙa hukunta su da mummunan hukunci, a riƙa hukunta su da abin da ba su yi ba, da abin da ba su gani ba, da abin da ba su ji ba. Akwai masu irin wannan. Mun ce akwai waɗanda zai kasance sallar ma ba za su yi ba. Suna son yin sallar, suna yin kuka da baƙin ciki saboda rashin yin sallar, amma ba yadda za su yi, sai su kwana, wani ya kwana 2, wata ta kwana 3, kwana 4, sun kasa yin sallar. Akwai waɗanda za su zo su tsaya a kan abin yin sallah ɗin, irin wannan sajjada ɗin, su samu awa 1, awa 2, awa 3, wani awa 4, wani awa 5. Sallah yake so ya yi guda ɗaya, wajen salloli biyu sun zo, bai sami yin ta farkon ba, ballantana waɗannan guda biyu da suka ƙaru. Kuma haka zai haƙura, dole ba zai iya yi ba. Sai ya tashi zai yi, sai a riya mar wani abu.
Yawa tayi zai yi a ce ai gun da kake tsaye ɗin ba shi da tsarki saboda wani ya zo ya bi ta gurin. Yana fa tsaye a kan abin sallah ɗin, amma idan wani ya zo ya bi ta bayansa kawai ji kamar mutum ne ya wuce, to sai ya ɗauka wai wannan mutumin ya sa najasa a gun da yake tsaye, dole aiki ya same sai ya je ya wanke sajjada ɗin, shi ya wanke jikinsa saboda wancan ya sa masa najasa. Abubuwa na tausayi, abubuwa na mamaki. Saboda haka irin waɗannan irinsu ne zai kasance kowane zango na sallah, abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi duban alƙibla, abin da ya shafi alwala, duban alƙibla, abin da ya shafi sallar ita kanta, a kowane mataki shi a cikin bala'i da masifa yake. Idan tsarki ne na abin da ya shafi istinja'i ko abin da ya shafi wankan haila, ɗaukewar jinin haila ko wankan janaba, to fa kafin ya yi wanka guda ɗaya zai ɓata awoyi. Maiwa wani tun safe yake so ya yi wanka ya samu ya yi sallah tun safe. To haka nan dukkan wani abu wanda ya shafi idan aka yi shi za a samu yin sallah ingantacciya, sam ba zai yiwu ba a gurin masu irin wannan a tafkirul ƙasari. Kar a manta, in an samu mutum 100 suna yin wannan, za a samu 95 dukkaninsu matasa ne. Kuma za a samu daga ciki kawai matasan nan ba su fi 5% waɗanda suke masu aure ba, duk marasa aure ne. Amma akwai waɗanda zai kasance sun yi aure ɗin, amma kuma ya kasance su ma suna fama da wannan matsalar. Abubuwa su taru su yi musu yawa, ga miji, ga 'yan uwan miji, ƙila akwai 'ya'ya, can ga iyayensu, ƙila ana yawan kai musu ƙara da yawa. Kuma mutanen gidan da take tun daga kan mijin har zuwa 'yan uwansa da danginsa da iyayensa ba sa yadda akan cewa wannan wata larura ce wacce tafi ƙarfinta, ita take saka ta take irin waɗannan abubuwa ɗin, ta zama wata iri, mutum ba mutum ba. Sai su riƙa gani ko ƙiyayya ce ko shegantaka ce ko zuga ce, ko wani ma sai su riƙa zargin zuga ce ta iyaye. Balantana ce lokacin da za a yi auren ƙila akwai wani wanda ya kasance kamar bai yi na'am sosai da abin ba, daga baya yadda, amma da haka sai a ganin kamar irin waɗannan su ne suka yi wani abu. In fa an ɗauka wato ko suke zugawa, haka za a yi ta yi, haka fa za a yi ta shekara da shekaru. Za ga wata za ta yi auren, amma auren bai fi a ce ta yi sati 3 ba, in ya yi nisa a ce wata 3. Amma idan wannan auren ya mutu sai ta zauna shekara 10, shekara 15, har 17, har 20 ake kaiwa ba ta sake yin wani auren ba. Bayan ta yi kamar shekara 17 rabanta da wancan aure na wata 3, sai wani kuma ya fito, ƙila ya kawo kaya, ya kawo kuɗi, amma ya zo a yi auren shi ma ana ta jiransa, ana ganin ƙila an warke, amma ina, shi ma shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4 shiru, shi ma ya kasa fitowar. Ku dubi irin wannan baƙin ciki, ku dubi irin wannan ɓacin rai da yake faruwa ga matasan yanzu, da yake faruwa ga ma'auratan yanzu, waɗanda ya kasance suke shiga cikin irin waɗannan halayen. Kowanne sai dai ka ji nasa kawai, amma ga sunan iri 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 iri, kowanne akwai irin nasa. Saboda haka a ce an yi auren bai fi wata 3 ba, auren ya mutu. A ce an zauna tsawon fiye da shekara 10 a gida, tare kuma da iyaye, tare da 'yan uwa, irin wannan musgunawar, irin wannan ɓacin ran, irin wannan baƙin cikin, su baƙin ciki, ita baƙin ciki, kuma a riƙa ganin kamar laifinta ne, ita ce ko ta faɗi wani abu, ita ce ko ta yi wani abu. Wanda duk ba haka ba ne, aiki ne na Iblis, wanda babu abin da ya fi masa daɗi a duniyan nan fiye da kowace irin ɓarna, ko da kisan kai ce, fiye da a ce aure ya mutu ko aure ya gagara yiwuwa. To alhamdulillah, shi wannan ya cimma burinsa na ƙololuwa kenan. Idan akwai masu aure, Za a sami 'ya'ya za su yi yawa, za a yi ta ambatan Allah subhanahu wata'ala, za a raya sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan ce baya so. 'Yan adam za su ƙaru, su ne kuma dama abokan gabarsa tun da kan Annabi Adamu har ya zuwa 'ya'yansa. Wasu kuma zai kasance su yi auren, za a ɗauka kamar bai fi wata 3 ba ya mutu, ta sake samun wani, shi ma ta yi kamar a ce wata 6, ta yi wani shekara 1, ta yi wani wata 2. Duk idan aka tattara ƙila ba zai fi shekara 1 ba. Wata ma idan an tattara zaman auren da ta yi gabaki ɗaya za ta yi aure 4, 5, 6, amma da za a tattara zaman da ta yi bai fi na shekara 1 ba ko shekara 2. Wata kuma ta je can ta haihu, ta je can ta haihu, ta je can ta haihu. Na ƙarshen kuma shi ke nan ta yi ta zama, ta yi ta zama shiru, saboda Iblis ya cimma burinsa. Za a ɗauka ba ta zaman aure ne, bayan kuma nan shi ne da izinin Allah ya jawo wannan. To saboda haka akan samu a masu aure, akan samu a maza, akan samu a mata, a samu maza ɗin waɗanda gayi suna da auren, amma kuma su ma irin wannan ta riƙa faruwa a gare su, su kasa riƙewa matar. Suna so amma ana yi dole sai dai sun sake ta, ba ransu yana so ba. Daga baya ma su zo su daina yin ma auren gabaki ɗaya. Ma da yake su maza ne galibi ba a fahimtar irin halin da suke ciki sosai da sosai. Su ne abin yake damun su, su ne suka san abin da suke ciki. Saboda haka waɗansu zai kasance za su yi auren tun da suka yi guda ɗaya ƙila su yi ta zama shekara 20 ko fiye da haka ba su sake yin wani ba. To kenan wannan misali ne na kan cewar akan samu waɗanda suke da aure ma ya zama sukan shiga irin wannan halin nasu yana da matuƙar wahala da matuƙar ban tausayi, tunda ba kowa ne zai gaskata ba. Gara in ba a yi auren ba, iyaye da ta zama tilas ɗinsu ko da ya zama dolensu za su ci gaba da zama da shi hakan nan. In kuma sun gano larura ce lalle wacce tafi ƙarfinsa, za su damu su yi ta ƙoƙarin yadda za su yi ya rabu da wannan halin da yake ciki. Waɗansu kuma a yi juyin duniya ɗin ma su yadda akwai matsala ɗin don a ɗauki matakin raba su da ita, amma su ƙi. Ya zama iyayen su yi ta yawon nema ko ‘yan uwa su yi ta yawon nema musu magani. In sun samu maganin ma a rasa yadda za a yi da shi, tunda ba karɓa zai ba ko ba karɓa za ta yi ba. Galibi an fi samun irin wannan taurariyar wajen maza. In namiji ne ya ga ma za a matsanta masa kawai sai ya ƙaurace ma kawai ya bar gida. Saɓanin mace dai dole dai sai dai ta zama, sai ɗan abin da ba a rasa ba shine suke ficewa daga gida idan masifa da abin nan ya yi wa, ko kuma su shaiɗanun da suke ba su umarni su ce su fice, su kama su fice, ba su san inda za su tafi ba. Tun ana zuwa ƙila wajen 'yan uwa ana samun su har a dawo ba a san inda za a same su ba, sai bayan wata da watanni sannan kuma ko a ji labarinsu a wani guri a je a taho da su, ko wani ya tsince su a wani guri. Gashi nan dai abu ne wanda ya kasance ba zai lissafu ba. Inda za a gane cewar irin wannan larura ta in masu aure ne, mace mai aure za ka ci da ɗanta, ba wai kawai mijin ne za ta ji ba ta so ba, ba zaman gidan ne za ta ji ba ta so ba, a har ma 'ya'yan da ta haifa za ta ji ba ta so. In ba ku manta ba, a bara zuwa bara waccan ai an samu wacce ma ta yanka 'ya'yanta. Ba ita ce ba, su waɗannan shaiɗanun su suke ba ta umarni su sa mata gaba da ƙiyayya game da 'ya'yan da dukkan abin da ya shafi mijin, ya shafi auren, ya shafi gida, ta rasa yadda za ta yi a duniyan nan. Waɗansu kuma za ga cewa sun kashe kansu dan shaiɗanu suke zagwa cewa ai abin da ya kamata a ce ka kashe kanka ko kin kashe, to wannan zama ya za a yi zama ba ka sallah, ba ka ibada, ba ka kaza, ba ka kaza, ba ka biyayya ga iyaye, ba ka biyayya ga Allah, ai ya kamata ma ka mutu. Ai tarya musu wannan. Duk wannan abin da na faɗa haka yake faruwa ga dubunnai. In akwai waɗanda suke jina, dubunnai za su ji cewa haka ne. Saboda haka idan an zo wajen zancen sallah, mun fara yin bayani akan cewa in wanka ne sai a wuni tun safe, tun ƙarfe 7 na safe ko tun sassafe lokacin da ake sallar asuba, Mutum zai ta ƙoƙarin yin yadda zai samu wai ya yi wanka don ya zo ya yi sallah, amma har ƙarfe 8 ɗin dare shi a gunsa bai gamsu da wankan ba. Shi a gurinsa har yanzu akwai saura, yana ganin cewa ruwan ba shi da tsafta. Wasuwasi a wanke a ce ai baka wanke ba. Sai mutum ya yi tsarkin ya dawo zai tada sallah, kuma sai ji kamar wani ruwa yana jirwa, ya koma banɗakin ya sake wanka ya dawo, sai ya tada sallah ya fara, sai ya sake jin kamar wani kamar rihi kamar tusa, sai ya sake komawa ya sake yin alwala ya sake dawowa. Sai bayan ya zo ya yi raka'a ɗaya ko ya yi raka'a biyu, sai ya ce anya ku na wanke kuwa abin nan kuwa, sai ya sake komawa. In sallar ce in ya ƙi komawa ɗin kuma sallar ita ma raka'a ɗaya ne ko raka'a biyu, uku ce ko huɗu, haka zai ta yi, ta yi, ta yi. Na ga waɗanda ma sai sun ajiye mutane a zaune in za su yi sallah suna ƙirga musu raka'ar da suka yi don kar su je su rage, don kar su je su ƙara. To haka nan irin wannan matsalar take. In ya kasance mutum alwala zai yi amma sai ya ɓata ruwa ya kai duram guda, wanka sai ya ɓata ruwa ya kai tanki guda, don tun safe yake ɗiba. Inda guga ne ko sai ya kasance ta ɗebo ko ya ɗebo guga 100 wai don ya samu wai ya yi wanka, amma kowanne idan ya ɗauko ko ya yi tsammanin cewar akwai najasa, ko yana cikin ɗiba wani ya zo shi ma zai ɗiba, to shi kenan duk ruwan rijiyar ma duk ya zama kenan wato mai najasa tun da wani ya zo, ya rasa yadda zai yi. Wannan abin tausayi ne, wannan abin takaici ne. Akwai shaiɗani musamman wanda ɗa ne ga Iblis walhan, shi yakan saka shi, shi kuma wannan aikinsa. Duk dai wannan ɗaya ne daga cikin alamu guda huɗu waɗanda 'yan mata salihai, 'yan mata masu addini, bayan kuma an ce a auri mai addini, amma ita ma da irin tata mishkilar kuma daban gashi. Hakanan samari masu addini, samari salihai, bayan wannan halin da ake ciki, sannan abin da ya shafi kuma ɗa'a. Ɗa'an nan shine abin da ya shafi kamar bin iyaye, umarni ne na Allah, son juna, sada zumunci, yin sadaka, yin kyauta, neman abinci, fita neman abinci. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muku, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama mai daɗin mu'amala. Ka noma ka samu amfani, ka tona ka samu ruwa, ka yi tafiya ba za ta ɓirma ba, ko da ƙafa kake tafiya ko akan abin hawa, abin da ka shuka ya tsiro ka girba, a samu man fetur a ƙasa. Gashi nan dai ƙasa. Saboda haka a taka a fita a tafi ofis aiki, a tafi gurin sana'a, a tafi gurin saye da sayarwa. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kasance umarni ne na Allah, tunda idan ka yi shi ne za ka iya zama da mutuncinka, ka zauna da lafiya. Dole abin da za ka ci ka sha shi ne makamashin da zai taimaka maka ka rayu kuma ka samu ƙarfin tafiyarwa da abubuwanka na rayuwa. To amma sai gani cewa sai ka tashi sai ka ji ba abin da ka wasa a duniyan nan irin ka fita ka tafi ofishinka, ko ka tafi gonarka, ko ka tafi gurin sana'arka, ko ka tafi gurin aikinka, ko ka tafi neman abincinka irin yadda kake nema na halas, sai ka ji ba ka son wannan. Mutum ya zauna kawai a gida yana da abin da zai ɗin amma kuma ba zai fita ba. Mutum ya kasance ya yi karatu mai zurfi irin na zamanin nan, abin da ya shafi science, abin da ya shafi technology, abin da ya shafi kwamfuta da sauransu, ya yi, ya kuma samu aikin, amma ya fita ya je gurin aikin ya kasa. Wani ya kasance a ɗauke shi aikin ba gaira ba dalili, in an sai kawai sai a tashi sallamar mutane kawai sai a haɗa da shi, ko kuma shi kaɗai a sallame shi. Wani da dalili haka da za a ƙirƙiro wani ba gaira ba dalili. Ya sake samun wani aikin can ma da ya fara nan ma a sallame shi. In ya sake samun wani nan ma a sallame shi, ko kuma a sallame shi a ba shi wata takarda ma da za ta wanke cewa ba fa laifi yayi ba, shi ma wannan ya gagara. Wani lokacin kuma an yi karatun Gashi nan waɗanda duk aka yi karatun tare da su, su sun samu aiki. Wani lokacin za a rubuta application, mutum su rubuta application ko su jaraba sun kai kamar wajen ko 300 ko abu, duk a ɗauki mutane, amma shi ba za a ɗauke shi ba. Ya rarraba takaddu a kamfanoni, a masana'antu, a gwamnatoci, a ministrori, a directorates da guraren da ake samun aiki, ake ba da aiki, duk ya raba, ko ma wanne aiki ne shi da ya samu a ce yana aiki, amma sam shiru. Waɗanda ƙila ya riga su rarraba takardun su su samu, amma shi ko gashi ya yi karatun kuma har da yabo ma mai yiwuwa a takardarsa, amma bai samu aikin ba. Ya bi duk hanyar da zai bi ya samu, bai samu. Matsaloli ne ga su nan suke faruwa a wannan lokaci waɗanda ba a san da su ba a da. Saboda haka asududu an ta'atillah, asududu an zikirillah shine ɗaya daga cikin alamu guda huɗu na larurar salihai ko san lalata ko kuma san lalata rayuwa. Wanda idan an ce ɗa'a, kyautatawa iyaye yana ciki, kyautatawa mata yana ciki, kyautatawa miji yana ciki, kyautatawa 'yan uwa yana ciki, sada zumunci yana ciki, halartar gurare wanda zai faranta wa 'yan uwa da abokan arziki rai, abin da ya shafi ɗaurin aure, duk wannan ɗa'a ce, haɗa sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama, abin da ya shafi jana'iza, abin da ya shafi gaisuwa ne, abin da ya shafi ta'aziyya ne, abin da ya shafi jaje ne, abin da ya shafi taimako, ko in su tarurruka waɗanda ake yi a unguwa, ko tarurruka da ake yi a ƙaramar hukuma ko a jiha ko a ƙasa, wanda zuwansa yana da amfani, amma sansan ba zai duk irinsu ne waɗannan ba wani abu ne ya hana shi ba, lafiyarsa ƙalau ga shi a ido, amma kuma a zuciyarsa ya kasa, ba zai iya ba. Duk wannan asududu ne an ɗa'atillah, duk wannan iblis ne. Za a kawo masa invitation, ranar da aka kawo yana da buri zai je, amma daga ranar da je kai aiko sai ya ji ai in bai je ba ma shikenan, shikenan ya share wannan kenan, kuma ba zai iya yi wa mutane bayanin dalilin da ya sa ba. To saboda haka irin waɗannan akwai abin da ya kasance yakan haɗa har da wasuwasi, kamar yadda muka fara faɗa. Akwai wasuwasi wanda ya kasance common wasuwasi, wannan ai kawar da shi ba shi da wahala. Falaki da nasu ko qul a'udhu bi rabbin nasi, qul a'udhu bi rabbil falaq, duk waɗannan abubuwa ne na kawarwa da wasuwasi. Aya kuma na jin kam ta 7 a surar Ma'ida. Wa zakuru ni'matallahi alaikum wa misaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha innallaha alimun bi zati sudur. Suratul Ma'ida aya ta 7 ko 8, a warshi dai aya ta 8. Rubuta ta kwana 3 ana sha kullum a ƙafa 7. Shi ma na in wasuwasi ne irin common wasuwasi, wannan zai gushe. In kuma common irin wannan tunanin ne ba wanda ya zurfi, wanda yake lanƙaye da larurar salihai ko lanƙaye da sammun lalata rayuwa ba. Tofi ɓarin hagun sau 3 bayan ka ce a'udhu billahi minash shaiɗani kinzabi ko a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim, kai tofi ɓarin hagun sau 3, shi ma ka jefa wannan shaiɗanin bam kenan. Ko karanta ƙul huwallahu ƙafa 3 ka tofa ɓarin hagun sau 3, ko da kana cikin sallah ne. Ko in ka ji saɓon yayi saɓo ka ce amantu billahi wa rusulihi, ka faɗa haka kai tofi ɓarin hagun sau 3. In wasuwasi ne kwaman wanda bai shafi na larurar salihai ko na samun lalata rayuwa ba, za a rabu da wannan matsala ɗin. Haka duk lokacin da ka zo za ka yi alwala, kar ka yadda ka sake maimaita tsarki, kar ka yadda ka ce wannan ruwa ai ba da tsarki, ba da tsarki. Duk kafi kowa kenan hankali, kafi malamai, kafi Ƙur'ani. Ƙur'ani bai faɗa ba, ya ce ruwan yana da tsarki. Kuma akwai ƙa'ida ta fiƙihu, iza balagal ma'u qullataini la yunajjisuhu shay'un. Idan har ruwa ya kai qullataini, kace kaman buta biyu ko a ce plus biyu, qullataini, butoci guda biyu, la yunajjisuhu shay'un, ba abin da zai sa ya yi najasa, ba abin da ruwa ya kai buta biyu sai aka sa fitsari, to.
To bai zama najasa ba, za a yi aikin ibada da shi ko ga'idi. Ballantana ce wai don wani wai ya zo wai ya wuce ya sa dauɗa, ko don wani ya sa hannu a. Saboda haka masu wannan su daina. Kuma sannan duk inda suka wanke kar su sake maimaita su wanke idan suna sallah, don sun ji jirwayen ruwa kamar fitsari, kamar tusa, kamar waye, ba ruwansu da shi, su ci gaba da sallarsu. In suna yin sallan nan suka shiga kokonto, raka'a ɗaya ko raka'a biyu, raka'a biyu, duk sanda kai kokonto raka'a nawa ne, sai ka ɗauki wacce tafi yawa. Raka'a biyu ko uku, uku ce kawai, sai ka bar ta uku. Raka'a uku ko huɗu, sai ki bar ta huɗu. Kar ki koma ki ce uku ce sai za ki zo ki kawo huɗu. A'a, kina idar da sallar azahar tashi kawo la'asar, ba sai la'asar ta zo ba. Kamar yau azahar a nan jihar Kano ya zama ƙarfe 12 da minti 11 take fara shiga. Ko sannan kika yi sallar azahar tashi kawo la'asar. Kina yin magariba tashi kawo isha, ke kaɗai ke ko a jam'i. Alwala biyu kenan a rana, sai da safe. Shi ma abu irin wannan ƙa'ida ɗin. Kar a yadda shin na wanke hannun ko ban wanke, kin wanke ko ka wanke. Na wanke ƙafa ko ban wanke, ka wanke. Na kurkure baki ka kurkure. Duk abin da kai tunaninsu ba kai ba. In alhakinsa ne na ɗauke. In za a yi wannan da izinin Allah ya zama kuma wannan abu ne dama kwaman ne bai kai babu sauran wa'in symptom ɗin sauran guda uku na larurar salihai da kuma san mu lalata rayuwa ba, shikenan za a rabu da shi. Ana yi wannan kafin sati guda an fara sabawa. Kar a kuskura bayan an yi tsarki a ce za a sake koma a sake. Kar a kuskura bayan an yi alwala a ce kuma za a sake komawa a sake alwala. Kada a kuskura bayan an yi sallah a ce ko sallar ba ta yi ba saboda me, saboda kokonto, saboda wani abu, ko raka'a ba ta cika ba, ko na ji wani danshi, ko na ji wani wari, ko na ji wani kaza, ko don wani ya zo ya wuce ta gurin. Wannan dai shine abin da za mu bayar a yau.